Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha.
Nijar ta fitar da uranium karo na farko ba tare da rabo ko tsoma bakin wata ƙasa ba. A wani muhimmin ci gaba da za a iya kallonsa a matsayin sabon babi na 'yancin tattalin arziki, Jamhuriyar Nijar ta fitar da uranium na farko cikin tarihin ƙasar ba tare da rabo da wata ƙasa ko ikon wani kamfani na waje ba. Wannan jigilar uranium, wadda aka yi ta ƙarƙashin kulawar gwamnatin ƙasa kai tsaye, na nuna canji a tsarin sarrafa albarkatun ƙasa na Nijar, inda yanzu ƙasar ke ƙoƙarin riko da cikakken iko da albarkatunta tare da cin moriyarsu kai tsaye. Tun bayan juyin mulkin da ya sauke tsohon shugaban ƙasa Bazoum, gwamnatin soji ta Janar Abdulrahman Tchiani ta sha alwashin dawo da martabar ƙasa da kuma fitar da albarkatu ba tare da dogaro ko takura daga tsaffin abokan hulɗa kamar Faransa ba. Wannan mataki na fitar da uranium ba tare da rabon wata ƙasa ba na iya zamewa Nijar hanyar samun ƙarin ɗimauta da ƙarfin tattalin arziki, yayin da take fuskantar matsin lamba daga ƙasashen yamma da kuma sabbin dangantaka da ƙasashen abokan hulɗa kamar Rasha da Iran. Masana na kallon wannan mataki a matsayin jarumtaka da kuma alamar muradun samun cikakken 'yanci a fannin albarkatun ƙasa, wanda ka iya zama abin koyi ga sauran ƙasashen Afirka masu arziki. Wannan ci gaba na iya ɗaga matsayin Nijar a kasuwar duniya ta makamashi, musamman a ɓangaren uranium, wanda ke da matuƙar amfani a harkokin nukiliya da wutar lantarki.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.